Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Wato gwamnatin Kano kusan hankalinta ya gushe daga abin da al'ummar jihar Kano suke buƙata a yanzu.
Me kika yi wa gwamna? Me kika yi wa gwamnati? Me kika yi wa 'yan jam'iyya? Me kika yi wa mazaɓarki?
Mu kuma da muke harkar ba mu taɓa yin rawa ba, a tuntuɓe mu ma ba mu da mutuncin wannan, sai a yi habarka ta abota.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai dambarwar siyasa ba za ta ƙare ba, musamman ma tsakanin gwamnati mai ci da kuma gwamnatocin da suka gabata. Babban labari dai a wasu daga cikin jihohin wannan ƙasa shine yadda wasu gwamnoni masu ci ke kafa kwamitoci domin binciken yadda aka riƙa gudanar da gwamnatin baya. Ko da dai wasu cikin tsaffin gwamnonin wasu na haɗuwa ne da fashin hukumar EFCC domin dai yin ƙarin bayani kan yadda aka tafikar da dukiyar al'umma. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello na zaman wani babban abin misali da yanzu haka ke cikin komar hukumar, wanda bayan zargin badakalar naira miliyan 84,000 akwai kuma zargin ɗiban kuɗin jihar har dala 720,000, wanda rahotanni suka ce ya yi amfani da waɗancan kuɗaɗe ne domin dai biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta a ƙasashen Turai. Shi ma dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i na fama da tasa tuhumar wadda gwamnatin jihar ƙarshen gwamna Sanata Uba Sani ke yi masa, musamman ma kan batun basuka da kuma yadda aka tafikar da dukiyar jihar a lokacin da ludayinsa ke kan dawo. Tun a makonnin baya dai gwamnan ya samar da wani kwamiti da zai yi wannan aiki wanda shugaban majalisar dokokin jihar ke jagoranta, wanda a wannan rana majalisar dokokin ta Kaduna ta aike da wata wasiƙa ga ma'aikatar kuɗi da a cikin majalisar ta buƙaci ma'aikatar da ta bayyana yadda aka kashe kuɗaɗe haɗi da basuka a lokacin da Malam Nasiru Rufa'i ke mulkin jihar. A nan Kano ma dai haka abin yake dangane da batun bincike da gwamnatin Kanan ke yi wa tsohon gwamna Ganduje, musamman ma kan batun cefanar da wasu kadarori na gwamnati da kuma tasarrufi da wasu kuɗaɗe da suka tasamma naira miliyan 50,000. Ko da dai wannan bincike ya sanya mabiya jam'iyyar APC irin su tsohon SA Sale Kala Kawo na cewa wannan ba shine abin da al'ummar Kano suka zaɓi gwamnatin ba, kamata ya ta mayar da hankalinta wajen samar da ruwan sha.
Gwamnatin yanzu ta ɗauki hankalin ɗanka kaf daga maganar samarwa al'umma sauƙi daga matsalar ruwan nan, ta koma rigima da Ganduje ko kuma ƙoƙarin ce ta tozarta Ganduje dole. Ruwan nan abin da muke zargi an tattara shi gaba ɗaya, an kwashe shi, an kai shi ƙofar gidan gwamnati, an sa shi a randa bawul ana ado da shi. Wannan adon da ake da ruwan shine duk baƙon da ya zo zai gane kamar Kano akwai ruwa, amma kusan bala'in da mutane suke karɓa yanzu na rashin ruwan nan ya kai a ce mai girma gwamna ya rubuta takarda ya sauka ya ce ba zai iya ba.
Amma anya watakila shekaru 8 da kuka yi da kun inganta ruwan za a zo ga wannan gabar ga misali.
To in mu shekara 8 ba mu inganta ba, idan sun fi mu ƙwarewa a wata 8 ba za su iya inganta Kano da ruwan sha ba idan mu gazawar mu ta bayyana.
Kun yadda kun gaza kenan a nan ɓangaren.
In ma mun gazan da yanzu nake ji daga bakin ka kai dan jarida, idan ka haɗa wa'anda tun daga lokacin da aka fara gwamna a Kano aka yi sabuwar jihar Kano zuwa yanzu, in ka ƙirƙiri gwamnonin da suka yi, wahalar ruwan da aka fuskanta a lokacin suna mulki in ka dunkule ta nauyin ta bai kai wahalar ruwan da ake fuskanta a yanzu a gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba.
Wai a wace gwamnati ce ga misali aka ta zarge-zarge game da batun gidan ruwa da sauransu?
A to sai ka nuna mana a wace gwamnati ce. Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yi iya bakin kokarinsa domin ya yi gidan ruwa na Tambarawa. Mai girma gwamna da ya zo ya yi ƙoƙarin inganta gidan ruwa na Tambarawa, sannan an gyara Challawa, an yi abin da ya kamata. Wannan gwamnatin da ta zo yanzu gyarawa ta yi ko ɓatawa ta yi? Kuma ka gaya min ranar da mutumin Kano, mace da namiji, babba da yaro, mata da maza suka fito suke complain akan abin da ya shafi harkar ruwa a lokacin Ganduje, complain ɗin da aka ce ya ɗara abin da aka yi a gwamnatin Abba. Gwamnatin Kano ta gaza akan abin da ya shafi harkar ruwa, kuma za mu ci gaba da gaya wa al'umma domin hankalinta ba akan ta samar wa al'umma ruwan sha yake ba, hankalinta akan sai ta binciki Ganduje akan abin da ya to ina so in gaya wa mai girma gwamna, tarihi ne yake maimaita kansa. Mai girma tsohon gwamna Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya bar gwamnati daga 99 zuwa 2003, da ya karɓa daga 2003 zuwa 15, cha yace an zo da bokitai da gare wani an kwashi kuɗin al'ummar jihar Kano, a ɗebi kuɗin al'ummar jihar Kano a waje a yi Hausa, a shiga gida a yi yare. Kai ka ce idan ya zo in an ɗaura Malam Ibrahim Shekarau ba za a kunce shi ba, amma da izama gwamna daga ƙarshe me ya faru? Malam Ibrahim Shekarau white paper Amma da ya bincika bai samu Malam Ibrahim Shekarau da komai ba, har ya gama gwamnansa bai taɓa Malam Ibrahim Shekarau ba. To Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina so in gaya ma, duk wannan kakarin da za ku yi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje za ku yi ku rabu da shi, kai kuma za ka gama gwamna.
Wai gudun binciken kuke ne? Wai Bahaushe ya ce dai kamar ciki da gaskiya.
To a bincika mana wane ne shi kansa. Yanzu in an sauke shi a wannan 'yan watannin da yi, ina so in tabbatar maka in shari'a za a yi mata gaskiya, har a gama gwamnatin za a kunce shi daga daurin da za a mar ba.
SA Sale Kala kawo kenan, tsohon hadimi a gwamnatin Gandujiya. Sai dai a wurin mabiya ƙungiyar ta APC kadangaren bakin tulu irin su Badamasi Ɗorayi na ganin ya zama wajibi su baiwa gwamnatin Kano kariya, har ma shigo da kalaman ƙalubale kan masu ganin gwamnatin ta gaza samar da ruwan.
Yau a jihar Kano ba za mu yadda da wasu 'yan bambaɗanci ba, 'yan hasada, musamman wannan yarinya Aisha Humaira ke abin da zaki zo kina zantuka kina ga mai girma gwamna magana, wai har ki dube mu a jihar Kano, wai ki ce wai zaki zo ki ba wata kowace unguwa wannan ɗin ruwa wai 50-50 a jihar Kano. Muna tabbatar miki da cewa koma garinku, a garinku an fi ko ina shan wahalar ruwa, an fi ko ina shan wuya irin ta siyasa. Muna tabbatar miki da cewa babu wani mahaluki a jihar Kano da ya isa, ko ɗan Kannywood ko ɗan wajen ba Kannywood ba, billahi azimu ka taɓa gwamnatin jihar Kano ko ka taɓa ɗan Kano, za ka ringa jin mu da ke da Rarara ba 'yan jihar Kano bane. Kun zo kun ci arzikin Kano, Kano ta muku riga ta muku wando, amma kun zo kun jibi mutane da wata magana wai kamar ki wai zaki ce wai zaki zo ki ba da tallafin ruwa wai 50-50 a kowace unguwa. Muna tabbatar muke da cewa tafi local government ɗinki ki je ki taimaka wa annan mutanen jihar Kano. Ba mu cikin yunwar ruwa. Muna tabbatar muke da cewa ruwa a jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, babu gwamnan da aka yi wanda yake taimakon al'umma, wanda yake ƙoƙari akan harkar ruwan sha irin gwamnatin Abba Kabiru.
Al'ummar jihar Kano suna ta korafe-korafe akan ruwan sha.
Kai, ina tabbatar maka da cewa yau da hasada ka yanda aka shiga ranar nan, ruwan kwatawa kafewa ke, ina ga ruwan pipe pipe. Mai girma Abba Kabiru Yusuf a gwamnatinsa an taimaki al'umma lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A lokacin ya kamata ki fito ki wannan magana, lokacin da bisa zargin da muke ake sai da alimin din, gwamnati ta je ta sai da alimin da kanta da wasu 'yan kuya-kuye na cikin gwamnati.
Sun ce a wancan lokaci sun yi wa ruwa ɗiban karan mahaukaci.
Ina tabbatar maka da cewa Abba Kabiru Yusuf shi ne ya saita harkar ruwa a jihar Kano, kuma ka jira ka gani wannan 'yan hasada. Ina tabbatar miki da cewa billahi azimu in kyau kuma magana akan gwamnatin jihar Kano sai mun miki fata-fata irin na siyasa.
Shin ba za ta fito ta yi taimako ba?
To ai mu abin da ba ma so a siyasa, kakkai hasada, in kaga an yi abin kirki ka fito ka faɗa.
Badamasi Ɗorayi kenan daga APC kadangaren bakin tulu. Cikin batun baya-bayan nan da gwamnan Kano ya yi shine sauya wasu daga cikin kwamishinonin gwamnatin wuraren aiki, wanda matashi Auwalu Waro mai zani ke cewa wancan sauyi tamkar hannunka mai sanda ne.
A yau dai abin da mai girma Abba Kabir Yusuf gwamnatinsa ta yi abu ne na ayaba, abu ne da ya dace, domin ya faɗi kalma wannan ita ce ta tabbatar min da cewa sun yi kamfen da kalmar rusau, shi yasa suka zo suka yi rusau. To Abba Kabir Yusuf wata 2 zuwa 3 da suka shige ya ce duk wani kwamishina da ya yi abin da bai kamata ba ko kuma ya je ibinkita ya tarar babu wani hoɓɓasa a tare da shi, to zai soke shi. Wannan ita ta sa ban yi mamaki ba dan na ga an sutale wannan kwamishiniya ta komai da ruwanka, an mai da ita na jin kai, kuma wannan kujera da aka mai ita na jin kai, to gyara kayan ki ne. Idan kin yi abin da aka canja ki a can, to daga nan fa sai tafiya. Wajibi ne yanzu ki buɗe idonki, domin wallahi ba soyayya ce ta sa aka dawo da wannan kwamishiniya ta komai da ruwanka hukumar jin kai ba. Na tabbatar komai da ruwanka za ki ga gwamna, za ki ga bakin gwamna, za ki ga shugaban kasa in ya zo, duk abin da gwamnati take ciki da ke za a yi. Amma a yanzu iya na kasassu da wanda ibtila'i ya fadawa, iya nan kike da hurumi. Wannan kadai ya isa cewa ki ɗauko fayil ɗinki, me kika yi wa gwamna, me kika yi wa gwamnati, me kika yi wa 'yan jam'iyya, me kika yi wa mazaɓarki, me kika yi wa 'ya'yan jam'iyya da suke karamar hukumarki. Wannan ba mamaki yana da alaka da kuka da na taɓa ji a yi, yana da alaka da buɗe ido da mai girma Abba Kabiru Yusuf yake ganin motsin kowa. Kin ga motsin ki akwai sauran rina a kaba.
Riga kake ɗinka ba buya kana ta faɗa kwamishina kwamishina.
Kwamishiniya Hajiya Amina Odi da take kwamishiniyar komai da ruwanka, na ji an mai da ita jin kai, da ta yi abin da idace a wancan kujerar da ba a nan za a mai da ita ba, domin ko ba komai, komai da ruwanka gaba take da jin kai ɗin nan, domin ba jin kan ake ba. In jin kan ake, ga 'yan jam'iyya na suna kuka, idan jin kan ake, ga al'ummar jihar Kano suna kuka ba ruwa, ina jin kai?
Amma kana ganin wannan kujerar da aka bata bata fi waccan ba, ta wannan jin kai aka ce?
Wallahi mutuwar aka kai ta, daga ita sai kushewa.
To me kai ka shiga hurumin 'yan jam'iyyar NNPP kana PDP?
Mu 'yan kwato haƙƙin talaka ne da kuma sa ido akan abin da ya fitar rayuwar al'ummar jihar Kano.
Matashi Auwalu Waro mai zane kenan, dan takarar PRO a jam'iyyar PDP. Kamar da yadda aka sani, tuni gwamnan Kano ya kaddamar da aikin gada a shataletalen Tal'udu da ke karamar hukumar Gwale domin sauƙaƙa wa al'umma harkokin sufuri, wanda matashi Mubarak Nuhu Jayin ke cewa bayan yaba gwamnatin akwai buƙatar a yi yabo na musamman ga kwamishinan ayyuka Injiniya Marwan Ahmad.
Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da aikin Tal'udu wanda ta ƙarƙashin Injiniya Marwan, kwamishinan ayyuka na jihar Kano, wanda daman sun saba aikace-aikace.
Irin wannan a faɗin jihar Kano. Daman sun yi aikin Guji Road, sun yi aikin 5 km, sun yi gyaran gadon ƙofar Nasarawa da ta Obasanjo Road. Yanzu gashi sun zo za su ɗora akan irin wannan aikace-aikace da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake gudanarwa. Don haka gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin Injiniya Marwan ta ga cewar akwai hanyoyi waɗanda mabiya hanyar da suke bin Tal'udu wanda za su dinga yin wannan yanke. Na farko shine akwai titin Muhammad Abdullahi Wasai Rahama Street zuwa titin Aminu Kano wajen gidan man WAA. Sannan yanke na biyu shine titin Aminu Kano zuwa titin Abdullahi Muhammad Wasai kusa da makarantar Adamu na Ma'aji. Sannan akwai yanke na uku shine titin Muhammad Abdullahi Wasai layin Nufawa, titin Aminu Kano layin Mai Tangaran. Sannan sai yanke na huɗu shine titin Aminu Kano Shawo Street zuwa titin Muhammad Abdullahi Wasai. Wannan shine mabiya hanyar da suke bin Tal'udu su ne za su dinga yin wannan yanke. Wannan muna godiya ga Nazar Hadimi na Alkai.
Mubarak Nuhu Ja'in kenan, matashi a jam'iyyar NNPP ta ƙaramar hukumar Gwale. Nan gaba kaɗan za mu dawo jam'iyyar NNPP, amma gabanin nan bari mu yi kome jam'iyyar APC tare da ɗaukar kalaman shugaban ƙungiyar Abaje ta a faifai, wato Aminu Himma Kibiya, wanda ke yin wani saƙon barka da zuwa ga ƙaramar ministan Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
Barka da zuwa uwar mu, uwar marayu, uwar alkhairi, mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure, muna miki barka da zuwa daga dawowa daga ƙasa mai tsarki domin yin bautar Allah da kuma addu'a. Allah ya amsa ibadu, Ubangiji kuma ya biya miki dukkanin bukatunki, ya tsare mutuncinki, ya tsare imaninki. Mai girma ƙaramar minista Aminu Himma Kibiya ya nemi miki welcome. Mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Dr. Mariya Mahmud Bunkure, shugaban gamayyar ƙungiyoyin gidan minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure a Kano ta Kudu, Honorable Saminu Kabiru Garin Malam, shi ma ya ce a ce miki welcome. Mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure, shugaban social media na ƙaramar hukumar Kibiya Alhaji Inusa Kwacham ya ce a ce miki welcome. Ciyaman na hali abokin tafiya a ƙaramar hukumar Kibiya Baban Gida Musu Kibiya, shi ma ya ce a ce miki welcome, uwar mu, uwar marayu, uwar alkhairi. Mai girma PA Umar Sabi Idawana ne, shi ma ya ce a miƙa miki saƙon fatan alkhairi tare da welcome. Muna fatan kin dawo lafiya. Allah ya amsa ibadunmu ya kuma biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Aminu Himma Kibe ya ce mai girma minista, ci gaba da cicciɗo aikace aikacen alherin da kika saba a ƙasar nan. Kowace jiha taimake su da gina ajujuwan karatu ko kuma masallatai. Kowace jiha taimaki ci gaba da taimakawa marayun da kike yi da nakasassun da kike yi. Allah yana tare da ke. Al'umma masu yi miki fatan alkhairi da addu'o'i suna tare da ke. Muna godiya ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ruwan sanyi mai dafa ganda. Allah ya tabbatar maka da alkhairinsa, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna godiya ga uwarmu, uwar marayu kuma kakarmu Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, uwar gida a gurin mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, gwaggon Kanawa, gwaggon marayu, gwaggon nakasassu. Allah ya tabbatar miki da alkhairinsa. Mai girma ƙarar minista Honorable Saminu Kabiru Garin Malam ya ce a ce miki welcome, yana miki barka da zuwa daga ƙasa mai tsarki, yana kuma ƙara miki fatan alkhairi tare da baki shawara ki ci gaba da hankaɗo aikace aikacen alherin da kika saba. Kada ki tsaya wajen sharewa marayu kukansu, kada ki tsaya wajen gina masallatai fi sabilillahi, kada ki tsaya wajen tabbatar da gina mata domin su tsaya da kafar su. Dr. Mariya Mahmud Bunkure katangar Allah ce mai wuyar rushewa. Muna addu'ar Allah ya ƙara kai miki matsayi gaba.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin dan minista daga yankin Kano ta Kudu. Yankin da muka jiyo Imrana da Kasoye na yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa sauke kabakin alkhairi a kanan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Dole ne in jinjina mai girma Kabiru Alhassan Rurum a matsayina na shugaban matasa na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura da Garin Malam da Madobi. Dama mun yi alkawari idan duk inda muka ga abin alkhairi dole ne za mu fito mu faɗa wa mai girma gwamna, mu faɗa wa talakawan jihar Kano. Saboda haka ina kira da 'yan majalisu, ya kamata ku fito ku yi koyi da yadda wannan bawan Allah yake, mai girma Kabiru Alhassan Rurum. Gabaki ɗaya da 'yan dangwale da jagorori na Ranabun Kura da Kibiya da shauran 'yan dangwale, daga mai miliyan 1 sai mai 500,000 sai mai 200,000, 50,000 ita ce ƙasa. Saboda haka ina kira da 'yan majalisu, lalle lalle ba a siyan ragon layya ranar.
Sallah, ina kira a gare ku, ya kamata ku fito ku yi koyi na arziki wanda irin wanda Kabiru Alasarari wanda yake yi. Ga yanar ranar Bunkure da Kibiya, ba a wata ɗaya ko biyun Allah ya soya da ba za ka rasa abin alkhairi da mai girma Kabiru Alasararin zai shigo da shi wannan yanki ba. Domin haka 'yan majalisu, lalle lalle ku zo ku yi koyi, so muke wani jam'iyyar tamu ku jawo mata farin jini, ba wai ku jawo mata bakin jini ba. Akwai wanda tun da aka zaɓe su ma ni ban taɓa jin wani abin alkhairi da suka ba. Saboda haka ina kira dai da mai girma Yusuf Umar Datti, Kura da Garin Malam da Madobi, kai ne dan majalisa na, kai ma ina so a ce yau gashi kana irin wannan abubuwa irin wanda Kabiru Alasararin yake. Wannan ba ƙaramin mutuntawa ba ce da waɗanda suka yi maka wahala aka zaɓe ka, da su 'yan dangwalan da suka zaɓe ka, ka tura wa mutum naira miliyan 1 a akawun ɗinsa ya je ya jari. Wani tun da kanan Allah ya so ya da ba a san iya inda zai tsaya ba, Allah ya ɗaukaka shi ya samu jari. Ga abubuwa da ya ga hanyoyi, ga asibitutuwa da yake yi, ga inganta rayuwar ɗan mai karas da ɗan mai yalo da yake ƙoƙari ya yi a ranar Bunkure da Kibiya. Wannan jarumi abokin tafiya, mu fa ba abin da za mu ƙara ce maka, mu sai dai mu ce maka sai godiya.
Imrana da kaso yake nan daga jam'iyyar NNPP. NNPP da har yanzu wasu daga cikin mabiyanta ke korafi kan yadda suke cewa sun tura mota amma ake shirin bule su da kura. Amma gabanin jin korafin, bari mu ɗauki kalaman Darakta Ismail Khalil Ja'in, wanda ke kalaman yabo ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ya ce baya gajiyawa wajen hidimtawa al'umma.
To alhamdulillah, na zuwan taya mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura murna kammala azumin watan Ramadan, da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana abubuwa na alkhairi da aka yi a wannan wata, muna fatan Allah ya karɓa.
Kana jam'iyyar NNPP kuma kana yaba jam'iyyar APC.
To ai wannan ba wani abu ba ne, shi alkhairi duk inda mutum ya abun alkhairi dole ka fito ka yaba masa. Abubuwan da Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya a wannan wata na azumin watan Ramadan dole mu fito mu yaba masa, yayi namijin ƙoƙari wanda tun kafin watan azumin Ramadan yake ɗawainiya da al'ummar jihar Kano, yayi abubuwa na alkhairi daban-daban a cikin wannan jiha tamu. Sannan azumin watan Ramadan ya zo ya dinga hidima da ɗawainiya da ciyar da al'umma a wannan wata, to kaga dole mu yaba masa.
Ina batun ku na ku kyautata al'umma?
Wannan ai a Kano muke, kuma kai ma a Kano kake, amsa tana bakin al'ummar jihar Kano. Abinda wannan gwamnati ta yi ta NNPP ba sai na fito na faɗa ba, al'umma su ne shaida. Zan yi amfani da wannan dama na yaba wa Honorable Lahir Mai Huddadu bisa yadda ya riƙe masoyan AA Zaura tun daga farkon azumin Ramadan har zuwa ƙarshe, da ya dinga hidima na kyautata wa al'umma. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka masa da
Kan a ce darakta fa shi ma an jika mai makoshi.
A to ai tun da ka ji na fito ina wannan magana, ni zahiri ne ba baɗini ba, dan ba zan manta da abin alkhairin da Honorable Lahir Mai Huddadi ya min a cikin wannan azumin watan Ramadan ba.
Suna ta gunaguni da AA Zaura.
To magana ta gaskiya, duk wanda ya san AA Zaura a jihar Kano ba sai an faɗa ba. AA Zaura mutum ne wanda hannunsa a buɗe yake, ba shi da buri kullum illa ya taimaki al'umma. Kuma duk wanda ya kwana ya tashi a Kano ya san cewa alkhairin AA Zaura ya shiga lungu da saƙo a jihar Kano.
Darakta Ismaila Khalil Ja'in kenan, kuma da shine zamu je ga wata ziyara da ƙungiyar nan ta Abba Sai Kai Takwas ta kaiwa shugaban jam'iyyar NNPP Kano Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa. Har ma yayin jawabin da ya gabatar, shugaban ƙungiyar Ibrahim Falke lakabin cika ɗan ke cewa muhimmancin wannan tafiya ce ya sanya su kai wannan ziyara.
Mutane sun ji daɗi 100%, musamman kuma wannan babbar fada ta shugaban jam'iyya Alhaji Hayim Suleiman Dungurawa. Mu mun san cewa wannan tafiya ana yin ta ne don al'umma, ba wai don a gina kai ba. Saboda haka al'ummar jihar Kano suna fatan alheri ga mai girma gwamna, suna fatan alkhairi da sauran al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Mu kuma 'yan ƙungiyar Abba Yayi Takwas, lalle mun tsaya mun dukuba lungu da sako, za mu shiga kowace local government, portfolio local government ɗin nan, za mu gaya wa mutane waye Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abba na kowa, Abba gida gida, Abban Kanawa. Ba dan komai ba, yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya riƙe al'ummar jihar Kano, kuma tun zamanin Audu Bako mun bincika mun yi nazari, ba mu ga wani gwamna wanda ya zo ya taimaki al'umma kamar yadda Abba ya zo ya taimaki al'umma ba. Yau da yin ayyuka kake so a jihar Kano, ga ayyuka nan baje-baje za a fito da su a wannan tsarin na NNPP Kwankwasiya. Kuma idan tallafi kake so, ga tallafi nan ana ta yi ta ko ina da ina, matasa ana taimaka musu, mata ana taimaka musu, yara ana taimaka musu. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya baiwa Abba dama ta taimaka a jihar Kano a cikin shekara 4 nan da zai share, sannan ya zo ya ƙara wata hudun.
Ibrahim Falke kenan, shugaban kamfanin cika ɗan, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya, shi ma Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, yayi nasa jawabin.
Inda Shi suke ƙara kuɗin makaranta. Shi da ya zo misali kuɗin makarantar na naira 30,000 ne, a wasu jihohin suna hawa sun mai da shi 60, 70, 80, wasu ma haɗari saboda rashin imani. Amma mai girma gwamna da zai da su a 30, sai ce 30 ɗin nan ma a raba ta gida biyu, ni a bani rabi saboda ci gaban ilimi na zo in haɓaka a jihar Kano. Muna gode ma mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Mai girma gwamna bai tsaya nan ba, iyayenmu yan fansho da yayyenmu da surukanmu waɗanda suka jigata suka gama aikin gwamnati shekara 35, wasu ma sun mutu, wasu ba sa gani, wasu hawan jini, wasu gashi nan dai lalura kala kala. Amma mai girma gwamna ya duba ya sa alƙalma, ya ɗauko naira miliyan 6,000, aka ɗauko ta mai ko a je wafa a canza a sa ta a zundumin aljihu. Mai girma gwamna ya canza ya ce a sa ta a naira, a sa ta a akawun ɗin wannan ma'aikata yan fansho da suka ba da gudunmuwa, kowa a bashi haƙƙinsa. Muna gode maka mai girma gwamna, wato mai girma gwamna a wannan wata 11 da kai, wata 8 na shari'a, wata 3 na aikin gwamnati, muna gode ma ƙwarai da gaske. Kuma billahi wallazi rahmanu, idan za a shirya mun Qur'ani daga nan har Maiduguri zan dafa a matsayin a wannan ɗan takaitaccen lokacin ba zan iya lissafa aikace aikacen da mai girma gwamna ya ba. Ya hoce shekara 8 ɗin tana dama da kai.
Dr. Hashimu Suleiman Dungura kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a Kanon Dabo. To kuma kamar yadda dai aka ji tun da fari, wasu daga cikin ahalin jam'iyyar na ci gaba da korafi bisa yadda suka ce an mayar da su saniyar ware. Wasu dai na cewa maimakon a riƙa neman waɗanda suka halatta wa tafiyar, amma an jingine su tare da nemo wasu na daban, lamarin da Sharu Habu Tabula ke cewa ya kamata al'umma su fahimci halin da ake ciki a wannan lokaci.
Saboda na samu kiraye-kiraye 44 local government na sha'irai masu yaban annabi, waɗanda lokacin da aka fara gwagwarmayar nan tun daga kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu muke kiransu mu ce su fita su yi zaɓe ko su fita su yi abu kaza da ya dace na layin ubanmu mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma suke yin duk abin da ya kamata. An yi abu ba ɗaya ba ba biyu ba a wannan lokacin, amma ba su ji aman mu ba. To ni yanzu abin da ya sa na garzayo na fito in gaya musu, saboda kar su dinga zartan jan su nake, ina iban su ina sai da su a Kwankwasiya, babu ruwana. Domin wannan tsarin da yanzu aka biyo, an ce mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnati ya tara mutane za a dora musu shugabanci ba tare da wanda suke so ba ko kuma wanda suka yadda ba. Don haka ni ban yadda ba, na zo in gaya musu cewar babu yawuna, ni babu ruwana, duk wanda Allah ya ba shugabanci ni samina wa ɗana mai bi. Mai girma tsohon shugaban sanso na da a fakan lau, lokacin da aka ce a kirkiro tantance sha'irai ma ni dan ni aka yi ni Sharuwa Buta Bula dan a ci mutunci na. Wannan gwamnatin da ta fita ta hana ni yin yabo, amma ko shi bai cutar da ni ba, ya kira ni muka zauna ya fahimce ni, babu ruwana, ni ba wani girma Allah ne ke ba mutane, domin ba dan Allah ne ke ba da girma ba. Ga Mustapha dan gidan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum nawa ya girma, Allah shi ya ba wa kwamishina kuma an bi shi. Sha'iran nan da kake kallon su 44 local government daga shekara 50 zuwa yanzu ba wayanda ba su san mu ba, ba su san alayin ba, fun mu dadewa akai a layin ba, ba fun mu sanin layin akai ba, ba fun mu iya akai a layin ba. Kuma a layin Kwankwasiya mu in ba mu girme ka a layin ba, ai ba za ka girme mu ba ko a cikin ta kake. Ballantana shubuhat ana zargin wata jam'iyya kai.
Su ma sun ba da gudunmawa a wancan fannin, watakila shi yasa aka
Wace gudunmawa? Ƙungiyar da ake takama da ita ma na gaya ma wani dan takara ne a wata jam'iyya ya ba da gasa, ya sa gasa, ya ba da motoci da kuɗi, aka ma yi wani abu da ba daidai ba a cikin lamarin. Mu kuma da muke harkar ba mu taɓa yin rawa ba, a tuntuɓe mu ma ba mu da mutuncin wannan, sai a yi habarka ta abota kawai a ɗauko wani wanda ra'ayin ka kake so ko kuma abokinka ne ke so ko wani la'ayinka ne kawai kake ƙauna ba ka san wani, sai a ɗauko shi. Nan bawan Allah in shi aka ba ai ya cancanta, maɗaukaki ne kuma ya iya waƙa, amma abu layin da al'umma za su san ba a zalunce su ban za a shugabanci mutane yardar su ake so dan a samu tsarin shugabancin a daɗin rai. Amma yaya kawai shi kenan ƙungiya ƙungiya ce ta sha'irai. Isa nake ta gaya wayanda suke so su shiga harkar sha'irai, ƙungiyoyin da suke cikinta akwai tsofaffi, akwai yara, akwai matasa. Wayanda suke cikinta idan ba ka ba wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba, za a yi ta rigingimu, kuma ba wannan muke so ba. Shi mai girma gwamnan jihar Kano so yake a haɗe kan kowa a cikin garin Kano, da wanda ya yi shi ma da wanda bai yi ba, duk nan mai girma gwamna ne. Ba za a ware dan bora da dan mowa ba. Shine abin ina kira ga mai girma gwamna, baya nan akai ai duba na tsarnaki, shi kansa mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnati yayi duba na tsakani ga Allah, kada a je ai kitso da kwarkwata, kai ai abin da zai zo ya zama mana rigima a cikin sha'irai. Ba ruwana, ina faɗa wa sha'irai duka da yawun su, ni goyen da suka kira ni na fita.
Alhaji Sharu Habu Tabula kenan, guda cikin 'yan gaba-gaba a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.